Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi, da shi, da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Gafara dai. Gafara dai masu gida. Suna nan suna sana'a tasu ta jaraba. Bacci. Na nan ana ta jaraba. Malam Ma'azu. Nan dai shi ne gidana. Kuma gidana da nake ba da haya. Kana ji na?
Ina ji.
Kaga nan ɗaki ne. Nan ma ɗaki ne. Kaga can ɗaki ne. To amma kai wannan zan baka. Kaga wannan da kake nan? To shine ɗakin da zan baka. Nan ne ɗakin ku.
To, Hajiya Delu mai sigari, gida yayi, amma me zai hana a bar mu mu zaɓi ɗakin nan da kanmu, tun daga ɗakuna nan na gani ga sunan kusurwa kusurwa.
Haba Ma'azu, ya za a yi ka ga mata da kamalanta, mata mai kima, ka kira ta da wannan banzan sunan? Wai Hajiya Delu. Eh yayi, amma me mai sigari, Hajiya Delu mai sigari kuma?
Kinga, ƙyale shi i faɗa. Ai kasuwanci ne. Kasuwanci muke yi, ba komai i faɗa. Ai sunana ne, ba shi ya raɗa min ba. In dai zai biya ai ba wani abu bane. Ya faɗa ya ƙara faɗa ƙara faɗa ka.
To, Alhamdulillah.
Ba komai. Bari in duba masu baccin nan in tattaso su. Suna nan suna aikin jaraba, bacci shegen bacci kamar barayi, ba za a fita nema ba.
To kai nawa ka ba?
Ina ruwanki da nawa na bayar?
Kai yanzu dan Allah ya za a yi ka zo ka kama gida, ka kama kuɗi, ka bayar da kuɗi, dunƙulelen kuɗi da hannunka a baka ɗaki, sannan kuma sai an zaɓa maka? Wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai ka kalli ɗakin fa, ka kalli fa, kalli nan wajen.
Duk baki
Ni fa wannan gidan ma lalataccen gidan kwata-kwata bai min ba fa.
Duk ba ke kika ja mana wannan masifar ba, yanzu hankalinmu a kwance muna wancan gidan babu abin da ya dame mu. Kuma mu muka zaɓa wa kanmu ɗakin da muke so.
Ni ba na so ka daina min terere. A nan ɗin ma idan mun zo mutanen gidan nan sai sun fara gane mu daga zuwan mu kawai muna ta faman faɗa kaman kaji.
To ba halinki ba ne ba, ba zan faɗa ba.
Me halina?
Wace rigingimu nawa kika haɗa mana a wancan gidan? Eh? So nawa ana zuwa a yi sallama da ni ana cewa matarka ta ce kaza. Kuma ban hana ki zuwa maƙota ba? Za ki ce wani kaza da kaza?
Idan laifina ne, halina ne, ai laifinka ne. Me yasa kai ba kai tsaya ka nemi kanka ba? Laifin talauci ne da ya maka katutu, ya maka katara.
A'a, a'a, a'a.
Ni dai
Ya, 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 ya.
lafiya ƙalau.
Ya ake ciki?
Amma na ce ɗakin nan dai baya yoyo ko?
Ɗaki ai baya yoyo, baya yoyo, sai kawai 'yan ƙa'idojin gida yanzu tun da ɗaki yayi. Kaga waccan ƙofar? To nan ne makewayi, ban ɗaki kenan. To na duba maka, kai da ke kai ɗin baƙo ne. Dama su 'yan gida na kafa musu so uku ake ba haya a sati. Amma kai na ganka ai so huɗu ma sai kai so huɗu. Rijiya kuwa ga ta nan, ni ba na son ana kira min 'yan yaran ruwa ɗin nan. Ga rijiya nan so biyu zan zo in buɗe ta a sati. Kowa ya ɗibi ruwan amfaninsa ya adana. In kuwa ka san matarka fa tana da ciki, to fa sai dai ta tafi wani gurin ta haihu ta da. Ni ba a haihuwa a gidana. Ba a mun wankan jego a gida. Dama ban na ɗaukan masu yara. Waɗannan su ne dokokina, a kiyaye.
Hajiya Delu kike da suna mai sigari ko?
Ras. Ƙwarai kuwa, sunana ne.
Eh, ƙwarai da gaske. Wannan sunan dole ya bi ki. Ya za a yi a ce ban ɗaki gurin uzuri a ce wai sau uku sau huɗu za a shiga a sati? Wannan wani irin rayuwa ne? Kuma ruwa ai dole rayuwa sai da ruwa. Ana rayuwa babu ruwa ne? To wannan ba za ta taɓu ba. Dole mu yi uzuri da ban ɗaki yanda muke so.
Kin lami, kin ga lami.
Kuɗi muka biya, kuɗi muka bayar gidan haya, ba kyauta aka ba mu ba.
Yanzu na gane, ai shi isa ka ga kullum ci take amma zuƙewa take, ita in ta ci ba ta zama ibi jikinta, shi isa take juyewa. Yanzu na gane dalili, to ni doka ta ce a gidan nan.
Ai ko wallahi za ki ga kashi a leda tuli tuli za mu ringa tula miki shi, kina shigowa ƙofar gida shi zai fara yi miki, sai dai ki tattara a leda.
Na gane. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, dangin na Odudu can haka ko?
Eh, daga ƙofar gida.
To shikenan, ni kuma daidai nake da in tulo miki shi tsakiyar ɗaki.
Wannan ai dole an.
Kin ga lami, ki shiru da Allah ya isa.
Ni dai na gama magana ta, kawai na kafa wannan doka, kowa ibita ya zauna lafiya, wanda ike kuwa za mu haɗu da shi.
Shikenan mun yadda. Eh. Shikenan.
Ni ba tsoron rigima nake ba. Nawa ka baya ka ci wani kuɗin kirki?
A'a, shikenan,
Ni dai na ga
Nawa ya bayar
a'a,
a'a,
ana biya ko?
shikenan, kin shiru mana, shikenan Hajiya Delu.
kawai ba ruwana, ni dai na gaya muku kawai ba ruwana, kawai a zauna lafiya, kowa ya kwana lafiya shi ya so.
Kin ga ko kin ga abin da nake gaya miki ko? Kin gani ko?
Bai zai taɓa yiwuwa ba wallahi, yanda muke so haka za mu yi, kuma ta kulle rijiyar ta gani idan ban ɓalle ta ba.
Ba ke kika ja ba, yanzu in ma wani ya ji ya ce wannan bakin da suka zo kaza da kaza ba ke bace ba. Ɗauki kayan nan ki shigar da su ɗaki. Ki haɗa da wannan, ɗauki.
Kawai mutum an zo an tattaro shi wani wai wani hadari.
Tafi da wannan.
Ta ga ƙa'ida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankalin mu a kwance muke zaune a wancan gidan. Wallahi har yanzu idan na tuna farin cikin da nake ji a wancan gidan in ina baccin safe, wallahi Allah ina jin daɗi. Amma ni na san tabbas wannan hajiyar matar wallahi ba za ta bari kai baccin safe mai daɗi ba. Ha ba, wallahi da daddare ma zuwa za ta yi ta ce ta zo ta duba ta gani waye ya kunna kwai biyu. Ha ba.
Wai Siraja, ka shigo mana, sai wani ɗari ɗari kake, a'a, haba.
Salamu alaikum. Malam Isiya? Ni tsoron shigowa gidan nan nake ne, gida ba kowa, an ce ba sa nan, kin ga ai bana ringa wu kawai mutane su gani na shigo cikin gida ba ko ba haka ba?
A'a ba. To ai babar bata nan.
Eh?
Kana ji Siraja?
Malam Isiya.
Gani ne maganar zaune ta fita tsaye. Irin gwanda ka shigo mai magana a cikin gidan ya fi akan a ce mun tsaya a waje, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Baba ta matsa. Ta ce ita na tare mata guri a sanya za a yi a yi ita in bar mata gidan.
Marakisiya, ke sanin kanki ne, kin san ina son ki. Kuma ni da ke ɗin nan duka ba yara ba. Harka ce ni ɗin nan kin ga zaunan nan ba zauri ne, ko ba haka ba? Kuma ke ma ba wai auren farko ba. To tunda kika ga ana ta wannan abubuwan kawai babu dama ne. Saboda duk wani abu da nake ta tunanin ya za a zo a auren nan ina so na yi, to amma kin san dai halin da ake ciki a ƙasa. Shi yasa kika ga ana ta fama haka gaskiya. Amma ina nan ina shiri gaskiya. Kuma kin san ina son ki Marakisiya.
Siraja, kar ka tsawwala wa kanka. Ni wai me ake nema ne? Wani lefe ne, wani kuɗi ne, ni fa na ce din na yafe. Lefe kuma za mu sanya za a karɓo ko aro ne a zo a ba da saboda idon mutane, in so bayan bikin sai a maida musu abinsu. Eh mana.
Allah Marakisiya.
Allah wallahi.
Kin yadda kawai in shigo ba sai na yi ni laifi da komai ba?
Kuma kaga kayan ɗaki na fa suna ajiye. Ba abin da suka yi sai yanzu ne ma na ga kaman gara ta fara ƙoƙarin cin. To akan me? A yi faka faka ni dai a yi a wuce gurin.
Wato gaskiya Marakisiya, na gama gamsuwa da irin ƙaunar da kike min. A'a, haka gundume mai da ni ana min wannan ƙaunar? To babbar matsala ɗaya ce kawai yanzu za ta jinkirta abin nan, ita ce ta magana gidan da za mu zauna da ke.
A'a, to Siraja ba akwai gidan haya ai.
Gidan haya?
Gidan haya mana.
Haba Marakisiya, wannan tashin hankalin da ake ciki gidan haya ai garari ne. Kuma yanzu yanda gidajen nan suka tsefe, ina na kuɗin da zan iya kama gidan hayan da za mu zo mu zauna da ke yanzu? Wannan kawai shine dalilin da yasa kika ga ina ta wannan jan kafar, gaskiyar magana, don ni shine babbar damuwata.
Ba sai babba ba, ni ko ƙarami ne a kama min. Ko ɗaki ɗaya ne zan zauna.
Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira.
Subhanallahi bukuratan wa asila.
Subhanallahi bukuratan wa asila. A'a. Mara?
Ai Siraja.
Haka ake zuwa min ƙauna haka?
Siraja na kenan, ai shi so ba ƙarya ba ne.
A'a, to gaskiya ni kam kin zaburar da ni. Ai yanzu dan da kika gani akwai malam Bala Damfo Dillali. Ai daga nan insha Allah gurin sa zani. Tunda dai har na samu wannan damar gida dan tsotso dan kankani ma ni aka samu an gama. Za a yi abin nan Allah yadda ke ni fa ban ki fa a satin nan fa a tare fa. Gobe gobe shikenan zaki ji ni insha Allah yanzu can zan je.
To mai Siraja.
Zaki ji ni Allah yadda.
Siraja na. Na gode ba.
Baraki sai to ina godiya.
Na gode.
Sai kin ji ni.
Yawwa, na gode.
Eh, to godiya nake.
Ni za a yi wa iskanci? Kuɗina ko kuɗin uban wani? Caca ƙarya ce? Ƙyale ni in ci kuɗina. Wannan gidan ma na Delu. A kasuwa zan sa shi. Na shahu mun shahu, ka shahu.
Inna lillahi kai kai me ka zo?
Yadda nake.
Inna lillahi wa inna dan shaye shaye a buge kuma a cikin gidanmu.
Kucin dama an samu marasa kunya ɓarayi da suke shiga gida da rana fatse-fatse.
Kai ka gane ma kama da barawo, to ka fita ka bar gidan nan.
Kai, ka ji tsoron Allah. Da rana ka shigo gida sata.
Kai ni zaka ce wa in ji tsoron Allah? Kai yanzu na akwai tsoron Allah a zuciyarka? To ka fita ka bar gidan nan.
Zuciyata fes take. Ana sata. Daidai da ruwa.
Kin ga wani abu ya shigo mana gida.
Kyakkyawa? Ya bros wannan tsuleliyar ba.
Kai! Ni zaka kalla kake kallon mun matata. Kayan dalatan ki mun shiru.
Allah me haka Ma'azu? Kai ka samu ya ma
Yana yabanki kina dariya, kila ma kallon bishiyar mangwaro yake miki.
yanzu dan Allah kai baka gode wa Allah ba ma an ga matarka ba ma an yabe ta ba, kai baka ma ji daɗi ba. Ha?
Amma ke ba kya kishin mijinki wallahi. Ke yanzu kawai wannan ɗan shaye-shayen ne zai yabe ki ki dinga wani waƙe baki.
Amma tun da har ya gane ina da kyau kaga ya fi ka kenan, kai baka taɓa furta bakinka kace min ina da kyau ba ko?
Amma ki gode wa Allah, kafin mai aure zancen awa 2 muke yi ina yabanki har sai da na dinga koyi ƙarya saboda in yabe ki.
Amma ai baka taɓa cewa ina da kyau ba dai tun da
To ya isa, ya isa, kai kuma ka bar gidan nan. Fice ka ba mu waje, ka fita ka ga ƙofa can fita.
Allah tsine
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan jumai da rana tsakan ma sai ka zo ka diska ni gaban baki. Haba dan Allah mana, haba dan Allah.
Ba bacci kike ba?
Wani bacci zan yi, wani bacci zan yi dan Allah dan Annabi.
Kyakkyawa.
Magana fa nake maka ka tsaya kana mai wai me haka kake yi ne da Allah da Annabi?
Ke wai ya kuke da shi wannan dan uwanki ne?
Ganin ki ne?
Mijina ne. Me haka kake mu a gaban mutane? Da ranar Allah ma sai ka zo. Me haka ina maka magana kana
Tsuleliya, ya aka yi ne?
Lafiya.
Kai kuma za mu gauraya.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wutar da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kuma yanzu dan girman manzon Allah har wani abun burgewa ne mutum ya zo a buge yana shaye-shaye yana yabanki kina wani waƙe baki.
Da ya yabe ni ai dai yabo na yayi ba zagi na yayi ba ko kai wallahi kwata kwata sai yanzu ma na gane akwai hasada a tsakanin mu. Kaga ni yanzu ba.
Ke abin haushi ne da ke. Ke yanzu mai kika gani kika aure ni? Eh?
Zo shigo.
A'a je ki da Allah ni wannan sana'ar taki wallahi ba da ni ba.
Ka shigo cikin mu yi magana. Ana nuna maka nan kana yin haka. Kai wallahi har yanzu baka waye ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan shaye-shaye a wannan gidan. Kai. Gaskiya Lami kin sa mu a masifa wallahi. Wancan gidan wallahi mu daga malamin da yake sallah a masallacin mu sai mutanen kirki, amma yanzu ki duba ki gani fa wai nan wai har dan shaye-shaye a buge. To nan gaba ma ni ban san wa za mu gani a cikin gidan namu ba. Kai. Kai Allah ya kyauta. Lami.
Wannan mutumin sai na ci mutuncinsa.
Haba ɗan Jummai, wai yaushe za ka shiri ne, yaushe za ka daina abin da kake? Ka duba ka gani a cikin rana tsage-tsage ka taho. Ga wannan majalisun haka a cikin mutane ka gicciyo su ka taho. Kuma illa a gabana kake ban matar wani. Kana cewa tana da kyau, shi bani da kyau ne ko mene me na rasa?
Ni ɗin banza na isa in ce baki da kyau? Ai, duk duniya ba kyakkyawa irin ki yadda kika san kare shi makafar.
Samun mana, an dai daɗin baki ne.
Sorry, sorry, ai giza ta yi min. Ai da na ganta na zata ke ce.
Wani irin gizo? Gizon me take maka?
Ai ni ke kaɗai nake gani. Ba ga shi da na gane ke bace na janyo ki mun shigo ɗaka?
Na dai janyo ka. Ka janyo ni ko na janyo ka?
Ke kika kawo ni?
A'a, wata ta kawo ka.
Sorry, sorry my love.
Allah dai ya shirya maka.
Amin a tuni, ai a shirye nake. Ai tsaf nake. Kina ji na? So nake caca ta yi riba.
Caca banza caca wofi, ka nemi sana'a ka bar wannan cacan.
Ta gidana. Abu.
A ina za ka? A'a, dawo nan wallahi gara mu je kai ko a sani na ne gara mu.
Ke, Mara'isiya. Ni fa tun da na dawo, baki mun bayanin yadda ta kaya da wannan bazaurin naki ba, yaya kuke ciki ne?
Mama, mun yi magana da Siraja. Ya ce a cikin satin nan zai turo.
Kin ga, ni fa ba maganar sati ta yi a ƙi zuwa ba. Ni damuwa ta kawai ko gobe nake ko yanzu na shirya. Ya zo ku tattara ai abin nan. An yi auren nan na farko, an samu matsala. Kuma sai ki zo ki zauna mun mu jere haka? Wani ma izo ba zai tantance mu ba? A'a, ni fa ban yadda ba gaskiya.
Wallahi mama ni duk kin canja min. Da da nake budurwa duk ba haka kike min ba. Sai daga ƙaunar na ya mutu duk kin wani canja min. Ni me na tare miki ne to?
Ba abin da kika tare min, amma ni na san kin tare min wani abu. Dan na gaji da wannan zaman da ke, ki tafi ki bani guri, ni ma in yi yadda nake so, dan ina da damar yin yadda nake so a cikin gidana. In yi yadda na ga dama, kin ji ko? Ki ƙoƙari ki tafi, kin ji? Bari in ɗan ƙara.
Ma na matsu ai, insha Allah.
Mai kira da ya garin?
Alhamdulillah.
Ya gararin gari?
Gashi nan ana cikin sa.
Kai, ana fama.
Yau ka ganni a fujaja.
Eh? A'a. Ai na ga kai gaskiya mun daɗe ba mu.
Ya za a haɗa abubuwa sun zama abin da suka zama yanzu mata ce ta kawo ni.
To.
Wato man Bala, Allah ne mun gamdakatar. Allah ne haɗa ni da wata salab gablana, wata bazawara na samu mai lafiya.
Eh.
In gaya maka to abubuwa suka taso. Wani wawa ne sakare gaya maka in ka ga yarinyar nan kai ka san duk wanda suke da shaye-shaye ne, ya za a ce wannan yarinyar bazawara ce inda ka san bata ma taɓa arba da namiji sun yi ido da ido ba, wai amma wani ya sake ta saboda shashanci.
Eh.
Ina arba da ita in gaya maka ne ɗaf na ɗafe zuciyarta, ita buƙatar ta kawai na aure ta, wato inda ka san waina haka ake dasawawa mutane ne mabukatan aurenta sun yawa, ita kuma ta ce ni ɗin dai ni dai Siraji ni take so. To fa shine yanzu fa ake kan gargarar da ake so a yi wof saboda babata ta matsa, in ban fito ba wani ne zai shiga.
Irin sauta gawawa ɗin nan ko?
Wani irin sa ta gawa? Sakin wawa dai.
Aka ce ai wai irin sau sakin wawa wawa ya ɗauka ko?
A'a, ni ne fa zan aura fa.
Au.
Ni ne, ni ai ka san da hankali na ko ba ka ba?
Eh, haka.
Ba nan maganar ake ba.
To.
Yanzu magana ake ta komai an gama, mun gama kashe kes, amma matsala ta gidan zama shine nake neman gidan haya.
Gida? A to, a wannan ai mu hannunmu ne ai.
Ai shi sa na zo.
Eh, to masha Allahu. To kuma kamar nawa?
To gaskiya dai matsalar ita ce gidan ba wai mai tsada nake so ba. Ina dai da akalla 30,000 da nake so a samun gida.
30?
Yi mana.
Kai, hawa. Yanzu ai ko a garin gaba bagawa ai ba gidan 30. 30?
Kaga man Bala Damfo, ni fa ko ɗakin ne in dai a gida yake ita ba ta da damuwa, ta ce komai ƙanƙantar ɗaki komai surƙuƙin lungu ita dai ni ɗin dai Siraja take so ba na abu ba. A dai neman mana inda za mu zauna.
Eh, to ɗakin ne duka 'yan makaranta sun kama. Amma ina ganin abin da za a yi zan kai ka gidan Deli mai sigari.
Me haɗa ni da sigari? Ni da zan yi aure kuma sai kai ni gidan masu hayaƙi. A'a, ni ba fa tallan sigari zan ba, ba fa kantin sai da tabar nake ne ba.
Kaga, itan ma fa suna ne, ka san an ce suna linzami. Da ne aka ce ta yi harkar, a yanzu ba harkar take ba.
Kaga in dai ba a nan za ta sha sigarin ba ta je can ta ƙara bushe bushenta duk inda za ta je ni duk iskancin ta zan jure in dai ni ba abin nan ba ne, in dai ba ta zo gidan ba ni warin taba ni ba na so. Ba zai zama ba.
A'a, ba wai gida ɗaya za ku zauna ba, amma ita kashi a gidanta a lissafe. Kuma yawwa tun daga kai haka zuwa mai ɗakin naka sai dai ku raba, ita ta yi uku a sati kai kai biyu. In ba haka ba ka tafi gidan wanka.
Ha, wani irin iskanci ne wannan?
A'a to ai abu ne na an sa ka gida ka hayi ɗaki ka cike musu masai da kashi.
To me ruwanta da kashi na?
To abin lissafi shi ne aka ce ko ka ita ta yi uku in tana da matsala ita matar taka kai kai biyu.
Kaga tun da dai ba gidan take ba ta je sanda zan su kurkuta bi na sani ta je can ta karata ni dai in dai za a samu ɗakin nan ni dai yanzu so nake dai mu kuɓuta.
Eh, amma magana ta gaskiya 30 ba yanzu ba ɗakin 30.
Man Bala, ko da ɗan wani abu za a ƙara cika akan 30 ɗin in dai za a samu ɗin da yanzu ina so mu huce gurin nan dai tukunna saboda damar da yarinyar nan ta bani ba na son ta kubuce mu.
To zan je yanzu. A yi mutun da zaman hakan muke ai daga nan ma can zaki.
To zan jira kiran ka kawai sai ka kira ni mu haɗu da kai a gidan.
Akwai 300 nan da mai.
To nan fa ɗaya ka san ɗin da yake yanzu duk kuɗaɗen a lambobi suke a ƙasa na ƙara so nan gaskiya ba kariya.
To shikenan to sai a haɗe mu.
Amma za mu haɗa ai.
Na ce yawwa an dai tanaji kuɗin takalmi ko?
Haɗu na hula.
Yawwa. Ai ka san muzu muke zaman su.
To man Bala dan fa ina jira fa.
Eh, bari in ɗan abin nan.
Yawwa da ka ji kawai taɓo ni sai na fito.
Eh.
To salamu alaikum. Sai na ji ka.
Eh, to shikenan.
To sai na ji ka. Godiya nake man Bala danfo.
Eh, babu damuwa. Mu dama a haka muke.
Wai me haka?
Me ya faru Ma'azu? Mene kuma?
Kamar ya me ya faru? Yanzu dan Allah abin da kika yi yanzu a wajen nan kin kyauta mun?
To yanzu Ma'azu me a ciki? Mutum ya gani ya yaba ka, ai yana son ka ne ba zai yaba ka. In baya son ka ai ba zai yaba ka ba. Me wani aiba a ciki dan Allah dan Annabi?
Yabo? Yanzu ke har kina jin akwai wata ƙofa da wani namiji zai yabe ki ba mijinki ba? Kawai ɗan shaye-shaye a buge ya zo ya dinga yabanki.
Har akwai wata ƙofa a ranki da zaki ji cewa wai wani zai iya cewa yana son ki ji daɗi ki murna?
To ai soyayya ce, soyayya fa kala kala ne, ba wai so na aure ba ko kuma so na soyayya ba ne kawai zai sa a yi.
Dan Allah dakata Lami, ni dai bana son haka.
Kaga Ma'azu, ni yanzu duk wannan abun a daina, me kake so sai in yi maka?
Yawwa, kawai abin da nake so ni yanzu fita zan yi. Ki zaman ki a cikin ɗakin nan, kar ki fita.
A'a haba Ma'azu, ka ɗan sa imani a zuciyarka mana. Yanzu ni za ka kume a cikin ɗakin nan kamar daddawa wannan uban zafin, ba zan fita waje in ɗan shaƙata ba, kuma sannan kana ga gidan nan, ga yanayin gidan nan, ga yanda yake masu shaye-shaye a cikin gidan nan. Idan ya zo ya tattare mana ƴan abubuwan mu kwaye da su.
Ni dai abin da nake so kenan. Kawai ki zauna ki fita, ki zauna kar ki fita. Ki so.
Wallahi ba zai kawo min hari ba tun da har ya gane ina da kyau.
Kin ga Lami, abin da fa nake so a yi kenan. Kar ki fita daga ɗakin nan, kin ji na gaya miki ko?
Shikenan na ji, zan yi zamana. To amma kar ka daɗe.
Yanzu ba daɗewa zan yi ba. Me kike so?
Duk abin da ka gani mai kyau ka siyo min.
Mai kyau ko? Zan dai taho miki da abin da kika fi so.
Eh, mai daɗi kuma. To shikenan. Ai ka san me na fi so.
Yauwa, na san kina son maruci.
To shi har da gyaɗa.
To shi ke.
Amma fa kar waɗannan munafukan su gani, ka san zaman gidan haya.
A'a, zan taho miki da shi a aljihu ma zan sa.
Na
Ni dai dan Allah ki zaman ki kake.
Wasu ba inda zan je sai ka dawo. A dawo lafiya. Bye bye.
Bye.
Ka yanka.
A lafiya.
Kai.
Ina da sauti. Allah in haɗu da ni namijin goro. Allah zaɓo min ƙwaya uku. Daɓa-daɓa.
Ka fita daga idona. Na yi ma kama da wanda zai toma da saƙo. Ni ba ban yadda da kai ba wallahi. Wallahi ban yadda da kai ba. To ko macen gora ba zan toma da shi ba.
Haƙƙin maƙotaka, haƙƙin maƙotaka ɗan uwa.
Kai, wallahi zan je in samu deli mai sigari. Ban yadda da kai ba sai ka bar gidan nan. Dan ba irin ku ya kamata a ce muna zaune da su a gidan nan ba.
Ai ko Hajiya Deli mai giya za ka samu. Zama dam.
Haka ka ce? To ko za ka gani. Za ka gani. Ke kuma kin ji saƙona ko? To, za ka gani.
Ka iya wa'azi amma baka iya kula da haƙƙin maƙotaka.
Kai, lalle ma ba ni wallahi Allah ya kiyaye da lafiya ta da ido na biyu da kunne na wai in zauna cikin ɗakin nan. Ai gara in je in ga waje wainan da ake toya, ni za ka kuma a cikin ɗakin nan, Allah ya kiyaye. Ai sai na ga wainan da ake toyawa a waje.
Kar ki min hauka min maganar banza, ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana, ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa ya shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Ba jure tsayuwan nan nake ba, na gaji wallahi, na fi gane zaman. Shigo shigo ka gani.
Za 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 Delu mai sigari. Ai
Kaga shigo daga ciki, gidan baƙonka ne kake wani tsaye?
haka.
Shigo karo, shigo daga nan ayo, ina ruwan mu da su.
Haka ne da wannan dan wani. Gaskiya ne. Haka ne. To ya al'amura?
Alhamdulillah man bala.
Madalla. Wato akwai wani da ya same ni yake son ɗaki.
To.
To na ce ina da mutane da muke harƙulloli da su. Bari in zo in tambaye ki in ji ko akwai ɗaki a gidanki?
Ya ake ma ka sani ba a rasa nono a riga. Yo ni gidan nan ko babu ɗaki ma ai akwai waɗanda zan tattasa, kai ka sani in na gindaya musu sharuɗa ba bi suke.
Ye?
Nan na ce musu a dinga shiga makewayi so huɗu. Amma in gaya maka mutanen nan a sati sai su shiga so biyar ma so shida. Akwai wata ja'ira tana nan kullum ina kallanta nake. Ina tashi sai in ƙirƙiro kowa laifi in tashe su in dai da ƴan kuɗi barantana ma baka san wani abu ba. Akwai ma ɗakin. Ina da ɗaki ma ba sai na tashe su ba.
To, to, ke matsala ta da ke ɗan azinan da ake yi na ciniki cikin ciniki ba ji kike ba.
Yo tsoron Allah ai Allah ya yafe mana. Malam Bala, wannan fa kasuwanci ne. Ni da dukiyata ai ba haramci ba ne wannan ko?
To shi kenan dai. Shi wannan bawan Allah ya ce da ni saboda wallahi yana da mutunci. Akwai lafiyar mutunci wallahi. To shi ne ya ce da ni dai in zo in same ki. Yauwa, saboda ɗan abin da yake hannun nasa ba wani abu ba ne, ya ce zo dai in same ki.
A'a dakata, kaga dakata, ni ba ruwana da mutuncinsa. Ya kawo mun kuɗi shine mutunci. Yau na rana kar ka kawo min mai mutunci, ni wanda zai bani kuɗi.
A'a, eh to, ai na ce mutanenmu akwai masu ɗan abin nan, kina ɗan kamanta wani lokacin kina da mutunci wallahi.
To ko kayi rashin sa'ar mutuncin nawa, dan ni ɗaki a gidana bai gaza ₦50,000.
50?
50.
To shi wallahi 30 gare shi. Ya ce dai in zo in same ki in ɗan tattaushe ki.
A'a. Kaga ku ba zan ba da shi a 30 ba. Da ma dai yaro ne sai in ji, amma in saurayi ne ba sai in mai ragin ba, sai mu daidaita.
Delu, yaro kuma.
A'a.
To ai na ce ba, na ce to ai da duk kin sun da wannan a bar wata magana kawai tunda Allah ya sa ke akwai ɗakuna kawai na zo ne ɗauki sandan ka ba.
Sandar za ka ɗauka, Malam Bala? A'a, haba da Allah, haba da Allah. Yaro fa nake magana, ɗan shawalwali, ɗan shafal. Ka duba ka gan ɗan tada ko maɗa mana, a'a. Yi Malam Bala, ina zan kai ka?
To, to ni ɗin dududu guda nawa nake?
A'a, a'a, ni abin da nake so in gaya maka guda ɗaya ne bai kai biyu ba.
To,
Maganar ka ka ajiye ta. Yaro ya zo ka sani ma ko a fasa auren yana gani na muka daidaita. Sai a fasa wannan auren ka rabu da su.
to shi kenan dai. Na ce ni a bar maganar ina cikin 'yan sarki ko ba haka ba?
Wani sarkin?
A'a. To yanzu wannan mai 30 ɗin za mu zo da shi zai ɗan duba a taimaka.
Eh, to, Malam Bala, na duba, na dubo tunda dai shi ɗin ɗan saurayi ne kuma ka san irinsu nake so. Allah Allah nake wannan yarinya ka ga maraƙisiya tana tafiya sai mu dawo in ta ɗoro sai a daidaita wata shekarar ba sai ya biya ba. Tunda ni biyansa ma zan dinga yi ya ba da 45,000 ai na yi ragi kan mu daidaita ko?
To shi kenan. Zan zo da shi zai ga abin nan amma me fitata? Zan je zan je zan san dai.
Tsaya tukunna, kar ka sa min ido, kar ka sa min ido, ni fa akan fa yaro za mu ɓata da kowa. Kar ka sa min ido Malam Bala.
To ni yanzu abin da ba dalilin aure na zo yi ba.
To, mu je kawai ga mu je in gwaggwada maka ɗakuna ni dai kawai a banni da yaro, rayuwa da yaro ai daɗi gare ta, mu je in gwada ma ɗaki mu je.
Ni dalilin ɗaki na zo yi.
Baiwa Allah, lafiya?
Ah, ashe kina nan gurin.
Ina nan kam tun ɗazu.
To, Kin ga ina ta zaune ni kaɗai a ɗaki, na ga to gidan ya yi shiru ba kowa. Na ce bari in ɗan fito waje haka dai a ɗan zanta. To ina ɗan abun nan ashe kina zaune a nan gurin.
Kin ga ko ina nan ina aiki ne kam tun ɗazu.
Ta Allah ya taimaka ni, kin san me ya faru ne? Wallahi na abin yana damuna. Na ce dai bari in ɗan fito saboda kar ki ga tsakanin mijinki da Ma'azu suna samun matsala ki tunanin ko ni ma haka nake ina fushi da ke. Alhalin ni ba ruwana ba haka nake ba.
A me zai kai wa a kai ma haka? Tunda abin da ba tare wai tsakanina da ke ya faru ba. Ba komai ba ne, me zai kai wai in yi fushi? A wallahi ko ɗaya.
Ma'azu ba shi da matsalar komai, mijina ga kirki ga shi. Ke kin san da yake mun kuwa? Ai komai zai iya yi a kaina, ke har faɗa Ma'azu yana yi a kaina, ke kin gani ai.
Ai kam nake ga kin ga ɗan Jummai wallahi bai da matsala ga hidima ga iyalai.
Eh, haka ne kam, na ga alama ga shi nan ma dai kan hidima kam. Kawai dai matsalar shi ɗaya, wannan shaye-shayen da bukakken da yake shigowa a haka shine kawai matsalar shi.
Ƙaddarar shi ce, kuma insha Allah Allah zai yaye mai lokaci.
Eh, to amma dan Allah na tambaye ki, idan ya dawo a bikin nan ya kike yi da shi?
A dakata dakata mana, abin da ya kawo ki kenan? Abin da ya kawo ki kenan?
Haba ƴar uwa, ni da ke fa mun zama ɗaya fa ba wani.
To me kake wannan hurumin? Na'am. Ina zuwa. Kin ga yana kira na ciki, bari in.
Siraja, Siraja ƙaraso. Yawa, ga wani da Siraja.
Salamu alaikum. An bala.
Yawa, barka da
Ai ina kusa da ma.
Yana kusa.
Eh,
Sanaja.
Yau wasanni
ga
Ina gajiya?
ina gajiya, an yi ni ƙalau, ya harkoki kuma.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah.
Siraja, ga Hajiya.
Na'am.
Eh, wannan ita ce Delu mai sigari.
Ai ta ce ta daina sha ai.
Eh, ai ta daina, ai laƙabi ne.
To me ma dan na sha, kai na farau? Kai na fa sha.
Eh, haka ne.
Kuma ko yanzu bari in gaya maka in ta karkace sai in ɗaga kayata.
Haka ne, ai ba a tuna baya da sabo. Na ce ba Hajiya, ga Siraja, shi ne wanda na yi miki bayani zai zo za mu duba ɗakin nan.
Eh.
Eh, ɗaki na nan wanda na ce miki, yawwa ɗan bawan Allah nan dai, 30,000 gare shi. Na ce,
To yanzu in ban da abinka, Malam Bala, haka muka yi da kai. Ni da ka ce min sabon aure ɗan saurayi ɗan shafalfal zai yi aure sai ka kawo min wannan ai yayi sa'a da ni malam.
To Hajiya, me ka magana sa'a da wani abu? Ni fa ɗaki na zo nema. Ai ba magana fa ake ta an wani zo a magana ake fa ta neman ɗaki da za a samu a raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba magana ake ta wani shekaru kuma me bambanci da yaro da babba Hajiya?
shi ne, sallallahu alaihi wasallam, amma Hajiya, na ce wannan magana dama ai ita mun kashe dai.
Kai fa ka sani fa a'a malam. Kuma gida gidana ne daga ₦50,000 ba zan rage ba. Kai in kai wasa ma sai na ƙara farashi, ka san ina da kwastomomi ko ina ne.
Bambala, ka fa cin mutanen tare da shan sigarin nan.
Na'am,
Anyan nan ba wiwi take ma sha.
wallahi ta daina.
Me ka nan magana kuwa?
A'a, Hajiya, yanzu maganar da muke yi, kin fasa yin ragin kenan?
Na'am. Yo ai baka sani ba, ni da nace fa ina neman ƴan shawalwala ba matsiyata nace ka kama ba, ɓeran masallaci nace ka ɗauko min ba.
Ke Hajiya, kar ki ga can mutsayaci, kin ji ko?
An gaya maka, kana da gida ne?
Bambala, ya za ta riga ga mutsayaci daga kawai na zo neman gidan haya?
Na'am. Magana?
To ai magana fa an gaya maka. Kuma ka zo gidan magana, in za ka karɓi haya 50,000 ka karɓa, in ba za ka karɓa ba ka tafi. Ma bala ka ƙara kawo matsiyata irin waɗannan ɓerayen masallaci ba na son su.
Hajiya, kai ba gori ba fa.
Bar ganin ta haka in bayan daga ta buga ta daga zata ta tarwatse a gurin nan.
Siraja, Siraja me haka? Inda kuma za mu lallaɓa mu samu abun nan. Mu da muka zo neman alfarma Siraja.
To wala da farma kana ji tana ga mutsayaci, da me ta ga mutsayaci ne?
Gaskiya ne Hajiya, Hajiya dan Allah dan Annabi na ce Hajiya kwastoma ne ba a haka.
Yanzu gidana har a gayan wannan? Aba da Allah malam.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
A daidaita abun nan dan Allah. Eh?
A'a. Ya nake jin ka a cikin hayaniya, Suraj?
A daidaita abun nan.
Ya haƙuri, ina ɗan cikin wani uzuri ne, bari in na gama kawai zan kira ki.
Me ya faru? Wa ya ɓata maka rai?
Zan kira in na gama uzuri na.
Kana ji? Kawai ka bar gurin nan, Suraj. Ka taho gun mara ɗinka.
Hajiya nan?
Shikenan.
Ina jin ki.
Eh, ka zo ni kawai, ka zo in kwantar ma da hankali. Saboda ba zai yiwu irin mijin da zan aura in ji muryar shi a haka cikin hayaniya ba.
Ba damuwa, bari zan taho shi kenan, sai na taho.
To shalele na, to shalele. Allah ka min kai lafiya. My Suraj.
Kai ne nan ka ɗauko min wannan ɗin.
Zan shigo.
Ya zo ya nemi kiraye-kirayen waya.
Na.
Wallahi ba kiran waya ba. Ni zai gaya kiran waya, ikira duk shagen da zai kira wallahi daga Olorin zuwa Agege zuwa Oshodi zuwa Ogere ba wanda bai san ba suna na da mai sigari.
Eh.
Kuma ni ce nan kai zan fa karkace in tuna baya.
Ha.
Kar fa a sa in tuna baya wannan matsiyacin zai zo min iskanci.
Eh.
Ni za a wakila roro, ni za a gaya wa bariki.
Siraja!
Kai ka ba san suna na a banza aka bani da mai sigari.
La ilaha illallah. Hajiya, yanzu kin ga kin fusata shi kin kore shi.
Ka kiyaye ni kan tsimi na idan wallahi in koma baya.
Je ki gida na haƙura.
Idan ban dora mai moni guda ba.
To ai ni yanzu kin mun biyu biyu Hajiya.
Ne da kofi, rabu da shi.
Yanzu ba biyar ɗin gurin ki ba biyar ɗin gurin ki.
Ai abun nan a wuce gurin haba da Allah man bala. Kai ba za ka gane ba ne ba ka ganewa.
To yanzu da Allah yanzu ki bar wannan magana.
In ɗan tada tsufa in tada komaɗa? Haba da Allah.
Bar wannan magana. Na ce in wannan magana za a gani a nan.
To,
Kuma a wannan.
a'a fa Malam Bala, kai jinin ka ba zai tsotsi ba ne. A'a, haba da Allah.
Ɗan Jummai lafiya ina za ka?
Ba kya jin hayya hayya a waje?
Me matsala ka da shi?
Zan fita ne in yi raga-raga da su.
Raga-raga da su ko su raga-raga da kai?
Atine, kin raina ni ne?
Ba batun haka ba yanzu dai shige mu kawai.
Nan da kike gani, ƙashi ɗaya garan.
Allah sarki.
Dan a zamanin samartakata, wan bugu wan dayi ke gaya miki.
Na ji yanzu dai shiga cikin kai.
Ki banni in je in yi raga-raga da wa'annan 'yan iskan da suke min hayaniya a ƙofar gida.
Ɗan Jummai. Zan yi.
Sorry Atine na, ba na so in ga fushinki.
Yanzu shiga ciki. Shiga ciki.
Ba matsala Atine, ai duk duniya ke kaɗai ce za ki iya sani.
Na ji dai yanzu.
Thank you my love.
Na ji ɗan Jummai nawa shiga cikin kai.
Atine ne ne Atine no, Atine ba ta san alhamdu ba sai ta ji waƙa a maƙogaro.
Ɗan Jummai.
Atine.
Wannan yabo na kake koko zagi na?
Ai wannan waƙa ce ta masoya. Ai baituka ne na ƙauna.
Awo. Awo, to, dan dai na san na iya daga nasi zuwa bakara.
Eh, in ƙara ne?
A'a ya isa haka yanzu dai shiga cikin kai.
Atine.
Shiga ciki to mu tafi mana.
Atine, Atine.
Hawa ɗan Jummai nawa.
Thank you, thank you my love.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya Rufaida. Allah ya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka.
To madalla.
Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
Ranke daɗe. Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida Yogurt, Rufaida Rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa. Dafa duka mai kyau zazzafa.
Wai wa taɓa min kai ne?
Kin san dama ba san shiga cikin gidanku nake ba, kuma musamman yau ma gaba ɗaya raina ɓace ki a lokacin nan, banda kin kira ni da ba yanzu ma zan zo ba.
Kai da kake ni shirin zama ango, me ya ɓata maka rai?
To ai akan maganar angon cewa ne, ba mun rabu da ke zan tafi neman gidan haya ba.
Eh.
Kawai muka je mun gama magana da man Bala Damfo akan maganar yadda za a je a neman gidan haya. I gaya min akwai wani mai ɗan sauƙi. Muka tafi aka ce min gidan wata mace ne. Ni da mutum da an ce min gidan wannan nema na ɗan fara ɗan ɗari. Muka je matan nan rimi rimi fa. Ashe mara mutunci ce. Kawai ta zo da fa ta ce ta masa ta ma yi min ragi.
Wai daga gani na ta wani haɗari, ni ban san mene mata ba. Ban taɓa ganin ta ba, taɓa gani ba. Ta zo ta tsaya min cirim a gaba kamar aje durowa. Wai ita ba za ta rage ba wai. Kama mata ba sai ta fara min rashin mutunci ba. In ban san sannan na kufula ba. Ni fa banda an abin nan ba da sai in matan nan duka. Wata mata kai daga jin sunanta ba ka san iska ce. Kana ji ka san tubarariya ce. Wani wai deli mai sigari. Ina jin sunanta na san wanda matsohotin tiriya ce. Tubarariyar mata kawai tunan ta min iskanci kala kala.
Au, au, au. To, da kyau. Biyo ni nan ɗin ma kai?
Kin ga iska ko?
Da ka zo nan ɗin ma ka biyo ni, to ita da ka zo me za ta sa in maka? Kana tunanin za ta sa in rage ko in ƙara? To daga 50,000 kuɗi na tas ba zan rage ba, ba zan ƙara ba.
Ke ni fa jibgar ki ba ruwa na nan dukan ki zan yi ni kin ga inda na zo nan gurin wani abu daban.
Siraja, mama ta ce fa.
Wannan iskar?
Au.
Deli mai sigari?
To kwanan nan zan yi auren ta gobe zuwa jibi, kuma gida gidana ne, sai wanda na ga dama zan ba. Kai hayar ma na fasa baka. Haka za a yi min kuma yadda nake so haka za. Ta ce ita? Ha? Kin ji yana ina? Kin matsa matsa ya wuce ya wuce kai za ka aljani ne kika ɗauko mana shigo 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 ya ɓata ya ɓata kina gani ya ɓata.
A'a. To fa magana ta gaskiya, Siraja, ka kama kanka. Kawai ka haƙura da harkar nan. Ka to ai yanzu ba sai an gaya ma ba, dil ka gani da idonka. Ka ga dai Deli mai sigari wa ita ce uwarta. To ana cewa da'iman ‘yar mace ƙaƙa, bare kuma ka ci ‘yar Deli. Kai ka san ba za a wanye lafiya ba. Tunda haɗuwar farko ji aron gamar da aka yi. Dukkani kuka zuban min da harka, kaga wannan nan billahi wannan nan ji nake kamar zazzaɓi ya shige ni.
Man Bala, ni baka san me yake damuna ba. Ina matuƙar son maraƙisiya, baka ga yanda maraƙisiya take ba. Amma wai kawai aka zo rashin sa'a, wai ashe gidan da mai sigari ce. To kun ta za a wannan al'amarin ga kuma yanda al'amarin yake. Kuma ji yanda lamarin nan yanzu ya zo kasance.
To duk sanka da ita tushen ka ganin da yanda yake. Yanzu ya kake ji wannan ka auri yarta kuma a samu matsala. Ya kake ji za ku ƙare? Ji fa garin aron gama farko fa. Kaga wannan billahi lazin an ce ta tara ma taron juma'a ƙofar gida, wannan ba abu mamaki.
A wannan za ta aika.
A
Gaskiya duk yanda aka yi wannan matar lumbu-lumbu ta mutane amma bata daina jaye-jaye ba.
Ni ma dai yau sai da na tsorata.
Gaskiya ba
Kadan ba sai da na tsorata ba, ba mamaki daga ruwa aka fito aka faɗa wuta.
Ƙarya take tana sha.
A'a. Aiki ƙwaya ta koma sha.
Astaghfirullah, sadaka ta ce da ban sani ba.
Ni fa ina gaya ma wannan sai da aikin ƙwaya.
Wannan matsa. Ba kawai daga zuwa ki dira min ki riƙa mutsiya ce haɓa.
Ai ana yin abin ni kana fa gaya min wani ita ce uwar yarinyar nan, baka ji yanda jikina ya banda ya la'asar. Na ce to billahi lazi Siraja kuma an tafi.
Amma fa ba halinsa da ba. Ba idan baka ganta ba ne ita maraƙisiya.
Tun ran gini ran zane fuska kai ma kake gani. A'a, fuska kake gani baka san hali ba. Ita uwar ba haka aka soma ba kai da ya rufe aurenta 17.
Eh?
A'a, ita kuma yar yanzu ita ma ana cewa ba zawara ce, kaga ba ta kanka aka ba lissafi ake ba.
Ka cuta akuya?
Aurenta 17. 17, 17, duk wannan gidajen hayar da ta mallaka har zuwa gidan da take ciki maza ne suka mutu da kafin nan. Kuma kai ka tabbatar bakin ciki aka tunkuwa musu ka tafi. In kuma kai ma za ka abin nan shiga layi.
Ba fa ita zan aura ba. Maraƙisiya ne zan aura ba.
To yanzu ka san wani abu, dole ne in je in duba gonar su labaran. Saboda magana ta gaskiya ni yau da biyu biyu aka yi mun wannan mai da hankali na akan gonar can in ga abin da hali zai yi. Akwai wanda suka ce za su zo su ganta. Yauwa. Amma dai zakaran ka raƙuminka, billahi lazi ba haka ba kai ka sanya za ka ni fa na yi nan.
Zan ɗan zauna nan na huce sai in tafi.
Na yi nan. Eh, ka zauna, ni ma hakan na fi abin nan. Saboda billahi ka to ka ga dai yanzu ma. A yanzu ma gashi ka ɗau zafi. Ina ga kuma ta zama surukarka. Tafasa ka za su yi wallahi.
Ina son maraƙi siya, amma ba sai na zan yi dole mai siga ba. Allah ya tsananta rabo.
Da wannan shine mijin naki da zaki aura kike gaya mun wannan? Ni da na ce miki fa kiyo auren nan. Me ɗan gwaɓu-gwaɓu nake so ki kawo mana, amma ta ɗauko wannan yana kalle shi fa ki gani ana ta ƙwarbai da shi. Wannan?
Mama, shi ne Sirajan mana. Shi nake so ne. Sannan ni Siraja ya fi min duk waɗannan ƙananan yaran. Saboda a shekaruna, a yanda na haura a bazaura, shi ne daidai ne. Sannan shi zai iya kula da ni ta ɓangaren ci na, sha na. Ni in dai waɗannan sun samu lafiya lau, Umma, ban da matsalan komai.
Wannan dai ba shine mai mutuncin ba. Kina kallo a gabanki izage ni. Kina tsaye kuma kina kallo ya kuma ɓata ɓat kamar iska.
Zagin da ya yi kuskure, amma ki yi haƙuri. Sannan gaskiya kamar akwai laifin ki ke ma a ciki, ko zagin da ya cikin rashin sani ne, inda ya san babata ce ai ba zai zage ki ba. Yanzu dai Umma, ni don Allah kamata ya ma a ce tunda dai auren nan za mu yi, kamata kawai a ce gidan ma kyauta kika ba shi. Tunda in kin duba ai ƴarki zai aura.
In ɗauki gidan nawa, in ba shi haya kyauta. Kika san maza nawa ne suka mutu kafin in mallaki wannan gidan? Sai da na yi ta kabar mutum uku. Mutum uku na yi ta kaba sannan na samu wannan gidan. Har da nake ba da wasu haya ma. Shi ne za ki ce in ɗauki nawa gidan in ba shi kyauta ladan gaban zaki da ya mun koko na me?
Umma, kuma dai mene dai a yi haƙuri gaskiya. As far as ni dai zai bani ci, zai bani sha, zai kula da ni, ni kawai na riga na bashi zuciyata, bana buƙatar komai daga wajen shi.
To bari in gaya miki, saboda ma ke ce zan iya bashi in mai ragin ₦5,000.
5,000, Umma?
Ras.
To me 5,000 zai a cikin 50,000? Ai da ma maida ta kawai kika yi.
Kin ga biya ni 5,000 ɗin ki cika she mai ko ki biya mai kuɗin haya gaba ɗaya tunda na ga ƙaunar ta yi tsamari.
Umma, wallahi kamata a ce gidan nan ma ni wallahi ki bashi kyauta gaskiya.
Cike mun kuɗi na, kasuwanci daban sirkantaka daban. Ki je ku shirya yanda za ku yi ku zo ku tafi, tunda dai kin nace kin kallage sai shi, to ku je ku Allah sanya alheri, ni ma na warwasa a gidana. Ki san yanda za ku yi da sirajan nan kawai.
Ƴarki fa zai aura.
To ya ja baba ta ce?
Sai wannan ne da kuma
Nake farin tana ne ya fi ɗaukar shi ne.
Haka za ka haƙura kuma za ka gane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ma Siraj, ya ne?
Na'am, Maraƙisiya. Don Allah ki yi haƙuri game da abin da na faɗa akan mahaifiyarki. Kin san ba zan gaya mata gangan ba, ban sani ba. Matsala aka samu shaiɗan ne ya tasiri.
Wallahi kar ka damu Siraj, na fahimta. Kuma na zauna da ita mun yi magana na ba ta haƙuri. Komai ya wuce. Insha Allah.
Sarki, ya sarki. Ana ji daɗi da kika fahimce ni.
Ai ta san inda saninta ne ba za ka yi ba. Inda a ce ka san ita mahaifiyata ce ba za ka yi a kanta ba.
Kin san Maraƙisiya? Kina nufin komai ya wuce? To dan Allah ki bata haƙuri. Ki bata haƙuri.
Kar ka damu, insha Allah komai ya wuce Shalele.
Alhamdulillah ala zalika. To alhamdulillah, kina nufin yanzu ta yarda?
A'a. Ai ba hanawa ta yi ba. Tana nan dai akan bakanta 50,000, amma dai ta ce ta cire 5,000.
To kin san dai matsala ta ɗaya, kuɗin nan dai da na gaya miki dama 30,000 na ware zan kama gida, sai kuma 15,000 da na ware wadda ita ce zan biya kuɗin sadakin ki da shi, ko ba haka ba?
Kar ka damu Siraj, kowa ya san halin da ake ciki a ƙasa. Kawai abin da za a yi, Ka ɗauka a cikin kuɗin da za a kawo na sadaki na kawai ka cika ka bata.
To yanzu a cika mata ya zama 45. To sadakin fa ya za a yi? To fa idan na cire kuɗin sadakin ki fa sai dai fa a yi ɗaurin auren fa ajala.
Me ajalan kuma?
Ina nufin a yi bashi, ai ana yi. Inda kina zagun ɗaura za ki ji ana cewa ya biya sadakin lakadan ba ajalan ba, to ya biya rokash kenan. Idan ko babu sai dai a yi bashi.
Siraj, a yi ko ma yaya ne, in dai addini ya yarda da hakan a yi.
Sai Allah ya saka da alheri, yanzu dai na zama ango kenan.
Za ka zama ango.
Alhamdulillah ala zalika. Zan zama angon mara kifiya mai mara. To na gode. Alhamdulillah. Alhamdulillah masha Allah. Allah ya ya aure. Gani nan. Bismillah. Godiya ga Allah subhanahu wataala. A'a, mara mara. Amarsa ta ango mai daɗin tuwo. Allah mun gode maka. Godiya ga Allah da ya ba da iko aka yi aure tare da angon da ba shi da ko sisi. Gaskiya mara ba abin da zan ce da ke sai godiya. A irin wannan marar samun mace kamar ki da wahala. Mutum fakiri gundume amma aka yarda a aure shi ba shi da komai. Aikin yi komai gaskiya.
Haka Allah yake ikon shi ai. Inda shi yake azarta talautacce ya koma mai arziki ba ruwan shi ba tare da wani hisabi ba.
To abin da nake fata shine za a ci gaba da haƙuri da ni a yanda aka same ni kafin al'amura su warware, ko ba haka ba?
Ba komai, ba komai mai Siraj.
Sosai. To kin ga dai da abubuwa dai an yi su yanda al'amura suka zo gashi da yanda suke dai komai dai ya wuce. To ɗan abin da ya rage min sai na ce to ai ba amarya aka ba. Ko ba haka ba? Shi ne ɗan siyo miki ƴan abubuwa inda dai za a ɗan samu dai a ɗan taɓa. Dan ba a zauna kwana ba abin nan ba ko ba haka ba aljihun haka ne ba ta tas nace amma dai abubuwa za a siyo su masu amfani. In Allah ya da wanda za su yi mana amfani.
Na sarki suka jin ne kenan.
Kin ga dai nan gyaɗa ce ga ta nan mai marau ce. Ga wani biredi na siya, yunwa ce ta ishe ni sai na ɗan fara ci kuma dai amma dai tunda dai gashi nan dai kiris na nan kwarake ne wannan raken baki ji zaki ba. Haba.
To ni da nake tunanin in ga kaza Siraja ya zan yi in ga gyaɗa da rake har da wani guntun biredi ga wani fiye wata sai ka ce yar yunwa.
Ba haka ba ne, kin ga har da fiye wata. In na to miki da su.
A'a Siraja, da Allah ka daina mu wannan wasa. Ba na son irin wannan wasa. Kai ka san da kaza kuwa balle a ce na san cewa haƙƙina ne da za a kama ranar aure na.
Wato ni fa dama an gaya min an ce akwai ki da wasa, to dan Allah da Annabi mai ɗaukar na fi son ki murmurji a bannan.
Kaga Siraja, idan na ci wannan ka canja min suna. Ni za ka kawo gyaɗa da rake da biredi da fiye wata tun daga yar yunwa? To tun wuri wallahi tun dare bai ba, a'a ni tun kafin in fara ɗaga murya ma bari mai da ka je kawai ka kawo min wannan ne.
Idan kika haɗa gyaɗa da rake dukkanin su waɗannan babu wani abu wanda ba mai amfani ba. Tunda ba Allah bai hore mana abin da za a siyo su abubuwan ba. A zauna hakan ba shi da fa'ida. Shi yasa kika ga na yi miki wannan guzurin. Sai in ɓaɓɓare ta, ina ɓare miki ina bushewa, kina ci in miki kirarin ta.
Lalle.
Gyaɗa mai sihiri a ɓara a ga biyu, a murza a ga huɗu, a tauna a
Dan Allah ka min shiru, ka min shiru. Kana ɗaukan abin kamar wasa ko? Ba wasa nake ba wallahi. Wallahi wallahi ba wasa nake ba. Ya za ka kawo min gyaɗa? Amarya a kama amarya in je in yi ƙunshi a mun dilka a mun halawa a mun dunkuna a gidanmu ba abin da ka tsinana sannan ka kazar da zaka kawo wa amaryarka na aure ya gagara, ya gagara.
maraƙi. Maraƙi sai ki ci gaba ɗaya abin da yake aljihuna fa na kike na so miki gyaɗan nan ko mai kyau ce na san ta tana da daɗi ke kanki dan biki ɗanɗana ta ba ne dan Allah da ana magana magana. Ya a daren tarewar mu fara bala'i mutane suna jin mu.
Kaga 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 kaga, da Allah dan dakata Sirajo, dan dakata malam Sirajo, ka je ka nemo min kaza, ai lokaci bai kure ba yanzu, kaza ba zai gagara samu, ka je ka nemo min kaza ka min na amarci.
To idan ina da kuɗin kazan nan zan zo miki ba ita ne? Yanzu kaza ce matsalar mu da ke? Da abin da kika yi sai akan kaza kawai za a riƙa samun matsala. Dan Allah ki sassauta abin nan dan Allah.
Ba zan sassauta ba. Ba zan sassauta ba, ka tashi ka je ka nemo min kaza. Ba ka da abokai ne ko ba ka da ƴan uwa ne? Ba ka da wanda za su baka kuɗin da za ka siyo kaza ne? Na ɗaga murya, na ɗaga, a kawo min kaza.
Dare mahutar bawa haba maraƙi siya.
Mu da hutan ba ka kawo kaza in ci sai in huta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un haba maraƙi siya.
Ya za ka aure ni ka haɗa da wani ya tsabar rainin hankali.
Ke ba gyaɗa ba ce, ga rake ga biredi, dukkanin su waɗannan abubuwa wasu ingredient ne da suke haɓaka garkuwar jikin mutum. Mene ne a ciki dan ban kawo miki kaza ba tsakani da Allah mara kifiya?
Sai aka ce ka haɗa ni da guntaye, sannan gyaɗa amarau mai ɓawo, sannan rake, kalli irin raken. Ba ma irin na le kaga.
Ni fa zan iya ɓaɓɓare miki su, kin gani ba matsala ta ba ne. In riƙa ɓare miki rake nan, ina abin nan kina sha, in ɓaɓɓare miki rake ina baki.
Kanka ka siyo wa.
Duk ba matsala.
Kanka ka siyo.
To ai ke
Wanda da maka shanye. Wallahi wallahi wanda ka shanye raken ka Siraja. Ba abin da zan yi da raken ka da wani gyaɗan ka da wannan. Ka tashi ka je tun lokaci bai kure baka nemi kaza. Kasuwa.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka ga komi ba. Wallahi wallahi. Ka je ai kana da abokai. Kana da waɗanda zaka iya ranta. Kai wannan ɗinkin a jikinka, ni me yasa baka ɗinka ba? Wannan fa uwar da ta haife ni da ta ɗiga mu a gidan mu aka kawo shi. Ko ka haɗa da shi ne.
Ke shekara ta nawa da ɗinka wannan? Tun aure na fara da shi na tare. Shi ne yanzu nan kuma na ajiye sai yanzu na zo na sake yi.
Ruwanka wannan kuma ganin ka gane wanka, amma ai ka san ka adana shi wannan, ka je ka nemo min kaza, ka je ka nemo min kaza, budurwar kaza kosasshiya.
Ilaihi raji'un. A mara siya.
A lalle.
An daure.
Ina ne?
Yanzu Lami, dan Allah dan Annabi me haka?
Ma'azu, me nai?
Ba ma ki san me kika yi ba. Yanzu wannan abin da kike yi dan Allah na mace mai hankali ne? Yanzu mace mai hankali za ta yi abin da kike yi?
Haba Ma'azu, ji fa ne fa ana ta hayaniya fa ana ta surutu fa. Shine fa na tsaya fa in ji me yake faruwa, saboda ba zai yi in tsaya gidan haya ba ban san me ke faruwa.
To gayyatar ki aka yi? Yanzu ki je har jikin windo ɗinsu kina kin saurara kina saurarar abin da ake yi. Me naki a ciki?
To kai me yasa ka leƙa ka gani har ka kalla? Yanzu in wani abu aka zo ya faru a cikin gidan nan aka neme mu, me za mu ce?
Muna kwance fa a ɗaki kika ce min zaki zagaya. Ni kuma na ga lokacin da ya kamata ki dawo yayi, na ga ban dawo ba ki dawo ba. Ba dole hankali na ya tashi ba? Wannan dalilin yasa na leƙo in gani shin me yake faruwa. Kuma kawai na leƙa sai in ganki kina kin zira musu ido kina kallon me yake faruwa. Ba na son haka. Kin ga kar ki gaya min komai, kar ki gaya min komai, ba na so.
Ni dai A'a, wai
Wallahi ba na so, na gaya miki raina ya ɓaci akan wannan ɗabi'ar taki.
O ba za ka tsaya ka ji me yake faruwa ba?
Ba zan ji ba, ba na son in ji.
Ka tsaya in faɗa maka abin da Ai, wallahi.
Kin ga wuce ki je ki kwanta. Ki wuce ki je ki kwanta na ce.
Shikenan tunda ka ki, amma tana cikin tashin hankali.
Kawai dan dole sai an tona min asiri za ki zo kina nuna halayya da ɗabi'u munana. Su kike yi kawai a dinga ɗaukan mu sakarkaru ne, ba mu san me muke yi ba.
Mam, ka ga malam. Na ga har za ka kama hanya ka fita ne. Kaga abin da ka min jiya yau ba zan ɗauke shi ba.
Mara?
Kaga a jamaran nan a gefe kira ni da maraƙisiya ta. Maraƙisiya sunana. Ehe. So nake dama in maka tuni akan abin da ka min jiya yau fa ba zan ɗauka ba. Ka gane ko? Dan ba yanda za a kawo amarya gidan mijinta a ce ba ka ji. Ka zo ka ajiye ni ba kaza ba wani nama ko irin ƴan shilan nan kai tunanin za ka kawo min, a shiru babu.
Malam, wake mara sunan na ma kin manta kike buga min malam?
Kaga kar ka ƙara ce min wani mara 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 mara, duk wannan maran na yaudara ne, sannan ni ba za ka ƙara yaudara na da wannan maran ba. Ka kira da maraƙisiya na, maraƙisiya ta aka samu maraƙisiya, in ka manta in tuna ma maraƙisiya, ka kira ni da haka. A kan me? Sai ka ce wani wannan abin kamar ma ni duk laifina ne. In ba laifina ba ta ya na cire maka lefe na rage ma, na zo na cire maka kuɗin aure na rage maka, komi duk na maka da sauƙi. Ƙarewa gidan ma da kake ciki ana ba kowace ɗaki ɗaya, amma mu ciki da falo aka ba mu kuma a 45,000 duk saboda ni. Amma ya za a kaza ya gagara, kazan da zaka wa Amurka ya gagara.
Wai mara isa na wace irin masifa ce kwana muka tsaye kina ta min jawabi akan kazan nan, wai a sunnonin aure da shika-shikansa kaza ita mace ce a ciki?
Sunna ce fa.
Sunna a ina ta zama sunna?
A umma ba sunna bace, ina son cin kaza. A kamun kaza ba wanda ya kira ni. A to a gidanmu ma ci nake, sai nan zo gidan miji ne za a ce shiru shiru.
To ke ba gidan in ta ƙwallon ta koki ba uwar maita, ke ba uban da uwar maita ba, tsakani da Allah ke kaza kaza ai ta magana abu guda ɗaya bayan kin san duk dalilan da suka sa ba sai kazan nan ba.
Duk da ɗagun kafan da na maka gani ba kenan. Duk irin kara da kawaici da alkunyan da na maka baka gani ba kenan. To tun da haka ne ba wannan na janye, wallahi azum sai ka kazan nan yau.
Wai ni na rasa gane dalilin nan mara isiya, duk bayanin duniyar nan ba da ban miki shi ba.
Da sanyin safiya tsakani da Allah mutane da mutane a gidan nan kin yi min da daddare na ki bacci ban sa yanzu fa na fita sai dai in yi bacci a ƙarƙashin bishiya ko a kan benci saboda rama baccin da ban yi ba da daddare.
Na rantse da Allah ba.
Kuma kin kuma tare ni.
Na ma karan da zan iya na je geji. Har uwa ta fa ka zaga. A gaba na ka ce mata yar iska uwar da ta haifa.
Da na zagi uwarki ni ba ta zagi wata ba. Zira ta zage ni na ai shine dalilin da yasa.
Okay, amma har kai ita zaka da
Ai duk wannan dai maganar da ta wuce. Tunda dai bala'in ki akan kaza ne in Allah yadda zan fita ko jariri aka samu a babbake ta aka miki da in huta.
A'a, kar ka kuskura ka kamun jinjira kaza. Kaza mai girma, mai tsoka tsoka. A kamun ita, daman da ita ne na tashi. Kana kallo na ka san kiwon kajin ne. Amma to akan me daga zuwa na amarci ma ya gagara. Ai wallahi ka ban kunya Saraju. Saraju, ka ban kunya.
Salamu alaikum.
Eh. Haka kawai. Amma ya ga wani wannan sai ka ce wata wannan daga ma alkunya kaza kaza wannan ya gagara kazan da za ka wa matarka ta ci. Kuma ka zo za ka ishan da magana mara. Mara.
Salamu alaikum, Atine?
Lami, lafiya na ganki da sassafe a ƙofar ɗakina?
Lafiya ƙalau Antine. In gaya miki labari na zo miki da shi da ɗumi-ɗuminsa.
To fa.
Wai jiya kin ji me ya faru a cikin gidan nan kuwa?
Ban san me ya faru ba.
Ah, kina nufin duk gwagwarmayan duk abin da aka yi a cikin gidan nan baki sani ba kenan?
Wai shin ke ba kya bacci ne?
Haba dai Lami, bacci ana zaune lafiya. Ai gara ka tsaya ka gani abin da komai da komai duk abin da za a yi shi kan idonka. Yaushe zan yi bacci a yi bani? Wani irin bacci ma kike wannan baccin duk hayaniya? To bari in baki labarin taƙaice miki labari. Jiya ina ji waɗannan baƙin da suka zo. Sabon aure ne. Amarya ce da mijinta. Daren farko bai kawo mata kazan amarci ba. Ke ko kin ji yadda take ta masifa take ta daga jijiyan wuya.
To fa.
Tashin hankali.
Kazan ne bai kawo mata ba?
Na ma fa ƙoƙarin ta fa don wallahi ni ne a daren nan sai ya fita ya je ya nemo. To.
Kin gani ba ruwana don ni ba zan ce komai ba.
Eh to ai ke kan dole ki ce haka, ai na ruwa ba zai zagi gada ba ko?
Kin san na ruwa ba zai zagi gada ba. To don haka ba abin da zan ce ne.
To ni ai ban ma da kowa a ruwan amma ku ruwa ai kullum kuna cikin sa yanzu zaki ga kenan. Yanzu dai ba shi ba. Yanzu mu je sai mu gaishe ta kin ga kar ta fito ba mu je muka gaishe ta ba ko?
A kan me?
Ban gane akan me ba, hakkin maƙwabtaka an kawo sabon aure amarya ba za mu je mu kai mata ziyara ba. Uwar mu.
A'a wallahi ki je dai ke amma ni in ta fito ma gaisa fa.
Ko ba ki je ba?
A'a.
Haba haba Atine.
Lami ki dai je amma me za ki duba?
Wai ɗan abun nan ɗin.
Me kenan?
Shikenan dai ba komai ni bari in je in gaishe ta tunda ke ba za ki je ba.
To ki je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu? A ba baƙuwa ba ce ba dai gida ce ba. Wallahi. Kin gani ga can ɗakina? Ni ce wanda muke zaune a cikin gidan nan, sannan kuma a can ɗakin akwai wata amarya.
Oh, Allah sarki.
To shine na ce na ji mun yi baƙi, bari in zo in kawo miki gaisuwa kar ki fito ba mu zo ba, ba mu zo muka gaishe ki ba na ce bari in zo ni.
Allah sarki, kin kyauta. Na gode.
To ba komai Allah ya sanya alkhairi. So dama ina so in faɗa miki, kin san hali zaman rayuwa, kin ga kuma gidan haya. Dole za ka haɗu da mutane kala-kala. To yanzu kin shigo kai tsaye baki san ya gidan yake ba nace bari in ɗan faɗa miki wasu abu daga ciki kaɗan kar ki fita ki ga wani abu ki ji tsoro ko kuma ki razana.
Kin ga. To fa.
Kin ga dai wancan ɗakin wanda na ce miki akwai matan aure a ciki to wallahi mijinta bugagge ne. Haka zai iya shigowa gidan nan a kowane lokaci a buge shaye-shaye.
To ni ta ina wannan abin ya shafa? Me ruwana da bugun shi?
Ai ina faɗa miki ne saboda ki sani ne, saboda zai iya shigowa ƙofanki a buɗe a nan ɗaki. Zai iya ganin ki a waje ma yi tunanin matarsa ce.
Da Allah dan da aka sama. Ya ke kawo min zancen wani. Ina ruwana da shi? Ina ruwana da bugarsa? Zaman sa nake koko.
Allah ba ki haƙuri, ni kin ga ba na son faɗa, ba na son tashin hankali. Ni kan jiya, amma dai akwai mara lafiya a gidan nan ne ko kuma wani ne ya ɗaga aljanu ko aljanunki ne dai haka dai suka tashi.
Ina ruwanki? Kika ce a cikin ɗakin nan ko? Ɗakin nan kika ji ko a ɗakin ki? Ɗakin nan na waye?
A'a to ai wannan nan ai ɗakin Delu mai sigari.
Kin ga ki ɗan iya bakin ki da Allah. Ki kama kanki. Kin gane ai. Naga kaman munafurci ya miki katutu, ni kuma na tsani munafurci a tsarin rayuwa.
Eh to eh haka ne, ɗakin ki ne, amarya ce ki ko?
Amma dai kina kallon na kin san ba auren fara ba ko?
Allah ya baki haƙuri.
Ni za a yi wa lalata? Za a yi wa lalata?
Ta, kin ji ko? Kin ji shi ya shigo kina, ai dama na faɗa miki.
Ta ƙarya ce. Kuɗin uban wani na zuba da za a yin zancen ta zancen.
Taso taso mu je ki buɗe.
To ai ni sai zan riƙe mu.
Taso mana ki gani. Ni so nake ki
Uban wani na sa. Idan akwai ɗan iskan da ya isa ya hana ni, Allah ya tsiri. Sori a tuni.
Ya muka yi da kai?
Wasu ‘yan iska ne za su ɓata rai.
Dan sun ɓata mai rai sai ka je ka shawo kuma da rana tsaka?
Kin san in rai ya ɓaci sai an danne shi da ruwa.
Me yasa za ka dinga min haka?
Haba my my sweetheart, sorry, double sorry.
Ka fi so ka dinga ganin ɓacin raina kenan ko? Ka juya mu tafi. Me kake kallo kuma?
Wata kyakkyawar muka samu. Ɓacin rai.
Yo giya kaɗan ma shi wannan mene baya sha.
Wai ita kaɗai ce ku? Two in one ne.
Ɗan Jummai. Ɗan Jummai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan Jummai, magana nake maka.
In ga bari in tabbatar.
Ina za ka?
Kin da gani?
Sai ka ce akuya?
Ai wannan ya fi uwar akuya. To shi ne fa abin da nake gaya miki faɗa suke nan kike ganin kamar laifina. Ni shi yasa kin ga rayuwata a buɗe ne. Ba ruwana da munafurci. Ai matar tashi ma munafuka ce saboda ɗazu cewa ne ta zo mu gaisa. Kina ga ko da ta fito ma ta mijinta ta yi bata ma tsaya ta ga wace ce ke ba. To ki san zaman da zaki da su.
Ke dai ba kin zo ba? Sannan kin faɗa min waye wannan?
Ai kin ma gani da idonki. Ni dai kin ga yanzu shigewa zan yi ɗaki na in kika ga kin abin da kika ɗauka abin da kika rage ki kiyaye dai, ni dai na gudu.
Kin san me, amma ki gode wa Allah, Allah ya miki gulma. Na gode. Na gode. Kai muna furce ka. Wai daga kwana ɗaya? Daga kwana ɗaya? Ga ɗan giya, ga munafuka.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Ku zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Haka aka yi?
Da aka yi.
To ya na ganka hannu rabbana inna na amanna. Ina kaza?
Wai ke Farakisiya, wai ke me matsalar ki ne?
Kamar ya me matsala ta? Matsala ta in ci kaza.
To in matsalar ki ki ci kaza da rana gade gade kwata kwata awa rana da fita daga gidan.
A to in ka fita inda zaka da me zai sa ba zaka taho da kaza ba?
To kazan ni zan haifa? Ba zuwa ake aje a nemo ba?
Ba sayarwa ake ba, me yasa ba zaka siyo ba?
To uba ya bani kuɗin da zan siyo.
Ka je ka sata ma. In dai haka ne ka je ka sata ma.
Daga auren ki sai zama ɓarawo? Haka ake yi rayuwa yake? Ba ni da kuɗin ta kuma ki bari da dare mana ki ga in na ga ba kazar sai ki mu magana.
To baka shirya ba ka auro ni? Baka shirya ba ka auro ni? Da daddare aka ɗaura mana aure?
Ke
Da zaka sa shi doka ko sunna ne shi ma da zaka ce lalle sai da daddare zan ci kaza. Me yasa ba zaka kawo min shi yanzu ba?
Amma duk abin da nake ciki kin fa kwa sani ai ko? Kika mun wace da ba shi haka kike?
Ba abin da na sani. Ai wallahi na fa haka. Sirajo, wallahi wallahi na fa haka.
Don wulaƙanci kawai kika sa na je dan banki na na fasa shi na zo na auro ki duk komai na suka zo suka kare nawa na kashe.
A eh lalle dan adam butulu. Har magana za ka yi akan wani nawa ka kashe? Nawa ka kashe to? Kwata kwata ka kashe fiye 60,000 ne ko 70? Nawa ka kashe?
Iya gida 45,000 na kama.
45,000. A haka ma da sanayya ai gidan uwata ne.
Eh.
Ni a tunani na fa da sanin da na yi tunanin cewa Sirajan da na sani ina wani mai siraja mai siraja zai je ya kama min gida ne wanda za mu zauna da ni da shi. Ba wai ka zo ka haɗa ni da ƴan bala ja'u ba. In kasa sakewa da mijina ba. Mijin ma da gashi nan dai gashi nan dai. Daga jiya zuwa yau gashi nan dai gashi nan dai.
Saboda kawai ba ni da kuɗi ya na zama iska irin ki. Duk wannan abin da ake yi kika tsana a gaba kika hura min wuta kika hana ni sakewa duk inda kuɗaɗe na suka naje na riƙa tattarowa ina ka miki.
Garanti. Ni
Ce mun kike fa kenan da awara da algiragis da kantu sun ishe ki kamar mari ke baki da wani dogon buri a duniya amma gashi daga zuwa yanzu kina ta min bayanin kaza kajin nan da suke mugun tsada sun fike kai.
inda ka kawo jiya yau zan ma magana ne? Inda a ce ka kawo shi jiya yau zan tanka ma ne? Ko zan kalle ka akan kaza?
Kuɗi nawa na tattara na je na biya inda ba dan an tattara wannan gidan da aka ɗimar ragi ba da ba a siyo miki kaza an kawo ba.
A gidan da aka ma rage. Wato wannan gidan ba a ma rage ba. Na rantse da Allah sai na faɗa wa mama. Wallahi sai na gaya mata sai dai ka nemi wani gida. Wallahi sai dai ka nemi wani. Gidan mama kake cewa ta maka rage ba? Ta baka ciki da falo a 45,000. Kowane ɗaki tana ba da shi a 50,000 a yanda na ji. Amma ka ce ba ta maka rage ba to yayi. Ni dai kaza nake buƙata. Ya ma sunanka? Me ma sunanka?
Kar ma ki tuna.
Kaza nake buƙata.
Ke ba fa min ihu a kafa. Ba a min ihu a kafa.
Amma ka ihun! Amma ihun! Ba ka san ihun ka ki kawo da kaza?
Ke ni da kika ganni maza ma suka magana na jirgi mutum su ba yake yi ko ba zai tashi ba.
Kan bala'in nan to da ke ni.
Ke
Da ke ni na ce!
A'a, a'a. Kai, ya ake hayya, hayya ne? Wai, waye angon nan ne?
Kai me haka?
Baya ji ne?
Kai me haka?
Baka fitowa.
Barka ne.
Ai zuwa ne in sauke nauyi na haƙƙin maƙotaka. Maka nasiha.
A hakan za ka mana nasiha kana haka kana haka kana layi kai ba ganyen bishiya ba ka ce ni za ka mana nasiha?
Nan da kake gani na Allah ne. Tammi!
Kai bar gani na haka ni ma tsohon tubararre ne ba abin da ba zan iya maka ba ka bar ka fita daga ido na an wuce.
Ɗayan iska ne kai?
Kai ga kana babban ɗan iska kai tatil ka zo gidan mutane.
Ni ba ɗan iska ba ne. Kyakkyawa? Yawo, ai a kanta nake ma.
Ke koma ciki. Koma ciki.
Allah ya hana a ci mutuncin mata. Ba a cin mutuncin kyawawan mata.
Wai kai uban waye kai da zaka zo ka ce kai ne zaka yi min nasiha a gidan uban wa kai zaka iya nasiha eh?
Allah ya hana a ci mutuncin mata musamman kyawawa.
Faɗa mishi gaskiya. Eh, maybe ga fi shi sanin addini ne.
Kai bar gurin nan. Kar in ci zan ci mutuncin ka zan tuburmusa ka a gurin nan zan ci uban mutum ba kai bar gurin nan na gaya maka.
Mu mun san mutuncin mata. Sai na faɗa maka gaskiya.
Ka ga iska? Ba za ka bar gurin nan ba?
Ina kyakkyawar.
Don wulaƙanci mutum yana iskancin sa na yi wani ɗauki maɗauki girme mun ƙofa. Ai ina da hannu. Ku tufa ma ya ishe shi. Dan iskan ƙarya ka yashe ka tafi. Kai za ga mun Allah. Kace kai ɗan iska ne, da na yi maganin ka. Bari in gani, ba ni da zaci. Don wulaƙanci da iskanci mutum ya zo yana min tangal-tangal, yana ta tambal-tambal, yana ta maganganu marasa mutunci, yana tattanka ki, yana wani cewa wani kyakkyawa a daina mata kaza, a daina mata kaza, kuma ba ruwanki.
A to me ya faɗa wanda ba daidai ba? Ƙarya yi? Ba kyakkyawan ba ce? In ba da kyau ka je ka auro ni ne? Ko ƙarya yi?
Akwai baya tambaya fa kai. Wannan ɗan iskan kuwa anya. Tunda dama an ce an yi dillancin kayan abubuwan nan a can, anya ko baki san shi ba dama? Wannan baki san shi ba kuwa? Ba ku da alaƙa da shi?
Ni kuma?
To ba haka ba? Yaya ina zuwa ina magana ina kare martabarki, ina mutunta ki, ina kishin ki, amma magana kike yi to gaskiya ya faɗa ƙwaya da sauransu.
Ni wallahi tallahi ban san shi ba yadda yau jiya da na fara ganin shi, ban taɓa ganin sa ba. Ni sai da na tare a gidan nan na gan shi.
To amma yau kika gan shi amma kike goyon bayan sa?
A to ina goyi bayan sa laifi ne? Ai ba ƙarya ya faɗa ba. Ya yi ƙarya ne? Ban da kyan ne? Ko ban da kyau ne? Ko kuma da ya ce a'a ka kula da darajar macenka irin ka daina ɓata matarka rai laifi ne?
Ba za a siya ba. Wa yake siyan tumatir? Ki kira mai tumatir ko?
A'a to sai na kira mai tumatir, gida ne gidan haya, ba za a shigo a yi talla ba.
Kin ga ba wannan magana ne yake ba. Ya kamata a ce kin san darajar aure. Magana ta gaskiya kenan saboda wannan iskancin ba zan ɗauke shi ba fa. Ba zai yiwu in kama ta wani ɗan iska ya zo wai shi wannan wani shi ne mai wa'azi fa. Wani irin gida ne.
To in ya ma wa'azi laifi ne? Darajar aure ɗaya ai baka san darajar aure ba. Inda a ce ka san darajar aure ba yanda za a ɗaura maka aure a kawo maka zuƙeƙiyar mata har gida ta zo ta kwana wai ba kaza.
Ban gane ba kaza. Wai ke wani irin masifa ne na baki zance sai na kaza. A an dinga magana kazan nan kenan.
Kazan laifi ne.
Ke aljanu kaji gare ki?
In na ci laifi ne? Ko kai baka ci? A'a.
To ina da raji'un. Yo ba gwara ma bugaggen baki da ke. Wancan shi an san tumbele ke ya bugu. Ke ana ganin ki mai hankali amma kina min iyo akan kaza dare. Kuma daren nan bai ba.
Ka kawo ta kaga in zan daɗa. Ni fa har aljanu zan iya ma akan kaji. Har aljanu yanzu nan zan je ya rikice ma amma aljanu na rantse da Allah akan kajin nan. Salin alin ka je ka nemo kajin nan ko kana neman kwanciyar hankali.
Salamu alaikum.
Yafi.
Bara in fita kazan nan ko ta uban waye in dan uwan ka miki dai in zauna lafiya.
Wallahi ko sata ne ka sato ta shine darajar aurenka. Je ka. Je ka bala Sirajo.
Salamu alaikum.
Ina jin wannan sai na haɗa mishi da bori-bori wallahi sai na haɗa maka da aljanu aljanun ƙarya in ta juyar da ido. Na rantse da Allah ka zan ne sai ka kawo ta.
To, Lami.
Ma'azu, Ma'azu, a'a.
A'a tsaya mana. Tsaya dan Allah ki koma, kin san ni ba so nake in dinga ganin ki a tsakar gidan nan ba.
Me ya faru? Ka ba ni fa tsaya ba fa fita zan yi ba. Kaga agogonka ne na gaba ka sa ba Ma'azu na fito maka da shi ka sa.
To, Allah ya miki albarka.
Amin Ma'azu. Yauwa ko kai fa.
Kin ga irin wannan biyayyar da kike yi ba ƙaramin daɗin ta nake ji ba. Shi yasa kamar yadda nake gaya miki ki zaman ki a ɗaki. Idan na dawo na ganki a cikin ɗakin nan zuciyata sai ta yi fari.
Bari ka ji. Ina jiyan nan ba ka tafi ba?
Eh.
Ina wa'incan ɗin nan wa'innan baƙin nan da suka zo.
Eh.
Har ɗaki na fa su fa suka biyo ni fa har cikin ɗaki saboda ni sun ga irin tun da suka zo ban fita ba kuma ko motsi na ma ba su ji ba. Shine suka zo mu gaisa aka ɗan zo aka dai zazzanta kai ka san me ya faru ma?
To shikenan me ya faru?
Ai in gaya maka da matan nan take bani labari abin da ya faru. Idan ka ji labarin na Ma'azu sai ka sha mamaki. Wai ashe amaryan nan he wannan Delu mai sigarin gaskiya ta ci sunanta Delu mai sigari. Anya matan nan wani irin son kuɗi take za ta iya sai da ƴarta fa akan kuɗi fa.
Wannan amaryar da aka kawo jiya?
Ƙwarai da gaske wai ashe Wai ashe amaryan nan da aka kawo wai 'yar gidan Delu mai sigari ce.
Subhanallah.
Ai wannan ba ma shi ba ne abun mamakin ba.
Eh.
Wai abun mamakin wai Delu mai sigari mijin yarinyar tata shi ta ba haya.
Kina nufin shi ma sai da ya biya kuɗin haya kamar yadda mu ma muka biya?
Kwarai da gaske, kuma ko sisi bata rage mishi ba. Kamar dai daga baya dai ta bani labari wai ta rage mishi ma kaɗan, ta rage mishi ma da Allah da Annabi.
Ta rage ɗan kaɗan daga cikin kuɗin.
Ta rage. Kwarai da gaske.
Kai.
Ai shine ni kuma ka san inda mijin ya burge ni, kai kai ya burge ni shine daidai matan nan. Ina jiya abin da nake ta so in baka labari kakin nan kake ta faman abun nan, ina hayaniyan nan da na ji a ɗakin su.
Eh.
Ashe shi kuma da ya tashi rama ka san me ya mata? Kazan amarci ya hana ta.
Na ji yanzu kina ji, dan Allah ki koma. Kin san ni fa mutanen gidan nan ne, ni ba kowa ne ya min ba, musamman bugaggen nan. Ba ruwanki da shi fa.
Yauwa. Kai tab ai bari ka ji.
Yawwa.
Ina wannan bugaggen nan ai da kace bugagge sai ka tuna min ka gajiya.
To ke duk ina kike samun waɗannan labaran ke da na ce miki kar ki fito? Yanzu wannan labaran duka shawo iska ce take kaɗo su take shigar miki, take shigar da su ɗakin ki.
Kai. Ina ruwana da shi, ni na gan shi ne duk ina cikin daga cikin ɗaki nake jin abin da ke faruwa, wai ya ga wancan bakon yana cewa ya yi tunanin ni ce kyakkyawa mene mene, kai ka ji abin da yake ta yi ne. Ai kuwa haka matan nan ta ja shi sai ka ce akuya ta ja shi ta cikin ɗaki da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ma ko kaga amaryan nan ga ta gajeriya. Kai ai kuwa.
Lami, dan Allah ya isa. Bakin ki kanin kafarki.
To ni me nake ce?
Ba ruwanki da 'yan gidan nan, kakki yadda wata ta zo ku dinga hira da ita. Ba ruwanki da fitowa.
Kaga mijinta ma fa ba yaro ba ne. Kai ma.
Dan Allah jiki. Na gode wannan hirar da labarin da kika bani. Ki je bana ba kya so in nemo mana abincin da za mu ci?
A sai ka dawo.
Dan Allah to shikenan eh.
To shikenan sai an jima.
To.
Ka fa to shikenan.
Dan Allah ki je. Kai. Wannan masifar da muka je muka taro wa wadan wallahi wannan masifar gidan hayan wallahi mu muka taro wa kanmu. Wallahi a wancan gidan lafiya lau wallahi na fi haske. Ke kanki kin fi jin daɗi amma wallahi wannan gidan ni gaba ɗaya ya fara faɗar da ni.
Baba ina wuni?
To, to, yau kuma baba na zama?
Ina gajiya? A dama ai baba ce.
To, ƙalau?
Abin da ya faru a baya ai matsala aka samu amma ai an riga an gama ai.
To,
Eh, su Maram ma suna nan lafiya kuma tana gaishe ki.
to, madalla.
Eh, Baba Delu yayi alhamdulillah.
Mm.
To dama abin da yasa kika gani haka bagatata.
Mm.
Wato gidan da muke din ne to sai aka wakilto ni.
Mm. Mm.
Eh, a matsayina na siriki suka gani ya kamata in shige musu gaba.
Mm.
Wato akwai wani mutum da kika saka a gidan da alama biki san halinsa ba.
Mm.
Tubararren mashayi ne gaskiya.
Mm.
Tatil ike zuwa izo gidan nan a bige ya ta tambele kala-kala. Ƙarshe babban abin da ya fi damu mu shine inda yake tanka mana mata. Da ya ga wannan sai ya ce mata kyakkyawa, ya ce wannan tsuleliya, ya ce wannan tsaleliya, tsandareriya, haka zai ta yaban su kuma a gaban mu fa baya jin kunya kowa.
To, in ban da abinka. Menene dan ya tanka mata ya ce kyawawa, ya ce munana ku yi ƙorafi, ya ce kyawawa kun yi ƙorafi, ya kafa gulmarsu ku yi magana?
Bai kamar biki fahimce ni ba, har da marafa yake tankawa fa. Yake ce mata kyakkyawa kuma bayan shi ma tabbar da matarsa kawai saboda ya ga matan sun fi nasa kyau.
To dan ya tanka mara mata ta ce? Matarka ce kuma kai ka ga damar sa ta a gidan haya ko in ce talaucin ka i janyo maka. Kaga ba za ka iya biyan kuɗin haya ba, gidan ma da yaya ka kama ne. Kai daga kawai na rufa ma asiri na taimaka na ɗan yi ma rage shi ne haka fara sa mutane na ido? Wannan ya fi ka biyan kuɗin haya. Ka kiyaye ni.
To babbar matsalar ita ce yanzu shi sai mu fita mu bar shi a gida ya ki fita, in ma fita sai ya dawo yana tattanka mana matan da kiga za a samu matsala. To shi sa nace gwaran ga miki gaskiya inda za a yi a tashe shi ya ƙara gaba saboda mu muna cikin barazana.
Na ga kamar kai ne baka fahimce ni ba. Bari in maka gwari-gwari in maka lissafi dalla-dalla. Ni gida na haya ne, kuma kasuwanci ne. Kuma duk wanda izo da kuɗinsa isiya zan bashi. Ni gida na haya nake, kasuwanci nake, don haka kwa ba maganar wai ka zo dan kana wani siriki ko wani abu, sirikin da ya kasa ma biyan kuɗin haya sai da aka cika masa, to ni ba zan yi wannan ba. Ni ba haka nake ba, ni ba delin mahaukata bace kuma ba delin matsiyata bace. Yawwa, na gaya maka.
Shikenan.
Gobe goben nan in Allah ya yarda akwai wani ma, dan ina da raguwar ɗakuna. Bayan shi akwai wasu ma. Kai ni ɗaki ko an cika a gidana wallahi tara nake ina ɗebewa sai in ƙara zuba wasu in sake sabon zubi. Kawai. In za ku kwana da shiri ku kwana, ni warki nake daidai ƙugun kowa, kowa ya zaburo a bar shi ya kawo. Ni gidan Delu gidan shaƙatawa ne, gidan Delu gidan warwasa ne, gidan Delu gidan bin doka da umarni na ne, kawai umarni na kaɗai shine umarni na gaya.
To kuma Hajiya Delu mai sigaruwa za ki kawo yanzu kuma? Karki min hauka min maganar banza ba zan ɗauka ba.
Kai har kana da wata kima, talaka baka da komai sai jiji da kai.
Kin yi min daidai.
Tun da kika dawo na ganki a zaune a nan. Tunanin me kike?
Wani malamin mu ne yake so ya wulaƙanta ni, kuma sai na rama.
Ba na buƙatar ki ci gaba da shan wahala a saboda ni.
Don Allah ka riƙe ni amana.
Ba zan sanya hawayen ki zuba ba.
Jigona.
Wani jiji da kai yake yi. Shi ba kowan kowa ba idan lalin kashi.
Ina na kan bakana ba zan sauke daga ra'ayina ba. Matuƙar na riga mutum shiga aji to zan rufe ƙofa. Kuma ba zan saurare shi ba kowa shi.
Ai ba ubana ba ne shi, don haka ni ba zan zauna masa biyayya ba.
Kada ki soma, domin kuwa wannan shine kuskure na farko kuma na ƙarshe da zaki yi a rayuwarki.
Ke, wai me kike takama da shi ne?
To zaka dake ni ne?
Saki wa hauka.
Jigona.
Menene shi ko da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai! Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu? Kike mana wani maganar jaba?
Ashe kenan dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike yi.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama gidanka ne, za ka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan. Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin da ke lawa, shiryawa game da ba da umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da za ka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa nutsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu?
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinare TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Balele da salele gwaraza a fagen nema. Balele da salele sun shirya ma gidan aure. Salele ya samu amaryar safara tas tas. Balele ya samu yar duma-duma mai shekin haske. Gashi aure ya taso, balele da salele an girma. Shigar sutura mai kyau da ɗai ka gyara fagen nema. Shiga ta janar aure mu je mu tasir gidan kaya. Da mu da amaranmu mu cancare da fitar kaya. Mu tasir burasa gidan Malbaso gidan kaya. Malam in ka ga mu tasir suna a fagen nema. To.
A shafa fatiya don an yi gamo da mazan fama. Mudassir Alkasim hikima ta tallata hajoji. Mudassir Brothers ya yi fice a fagen yadi. A tamfa ko shadda leshi a baya adon mata. Balele da salele matasa a fagen nema. Da aure ya taso mu cancare da adon kaya. Mudassir Brothers gidan fita da adon kaya.
Mudassir Brothers gidan shiga ta atamfofi. Mudassir Brothers gidan hijabi da mayafi.
Gidan maƙurar shadda shigar matasa mai zafi. Gidan maƙurar leshi aje Mudassir a nan yafi.
Ki je ki siyo a baya a ce a cikin Dubai kin fi.
Wannan sai a barwa Mudassir gidan sutura gidan kaya.
Mu je Mudassir Brothers gidan na gwamna gidan kaya.
Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi. Mudassir Brothers gidan malbasu gidan kaya. Balele da salele suna so su siyo kaya. A baya har shadda da leshi da atamfofi. Mudassir Brothers gidan malbasu gidan kaya.